بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana da nunawa cewa su waɗannan Yahudawa da waɗanda suka bi tafarkinsu ba wasu zaɓaɓɓu ba ne, wasu fitattu, wasu shafaffu da mai a cikin al'ummatai da Ubangiji maɗaukakin sarki ya halitta a ban ƙasa. Kuma kasancewar ana yin maganar su, Allah ya kawo inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wannan yana nuna cewa abin da suke yi su ma shirka ne. Ubangiji maɗaukakin sarki kuma bugu da ƙari ya ƙara bayani na tsine musu cewa ula'ika allazina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira, cewa waɗannan da suke tinkaho suna ƙamajin cewa ai su ne kaza, su ne kaza, Allah ya ce to ai waɗannan ma tsinannu ne. Kuma da su ne suke da dama ko suka sami dama a hannunsu, to babu wanda zai sha makwarar ruwa ɗaya a duniyar nan cikin jin daɗi da walwala. Ko da sun ba mutum ruwan ya sha, sai bayan sun azabtar da shi, ko kuma sun ba shi ya sha makwarwa ɗaya, to wahalan da zai musu da bautar da zai musu sai ya yi musu ta durom guda. To shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce waɗannan duk da yanda suke da halayyarsu, kamar yanda ya musu adalci a baya na cewa akwai waɗanda suke masu imani, masu gaskiya, man in ta'amanu bi dinarin la yu'addi, man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'amanu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Akwai waɗannan. To dai faɗi wannan ma ya ce kuma fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda an. To su waɗanda man sadda anhu ɗin shine Ubangiji ta lace wa kafa bi jahannama sa'ira. Tunda kaga ga waɗanda ake magana a kansu, to sai Allah ya ce innal ladhina kafaru, waɗannan da suka kafirta. Kafirci shine ai ka kaucewa ko ka juyawa abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Duk wanda ya juya masa ba ya zama kafiri, ko a baya yana da littafi ko baya da littafi, ko ba ma guje ne daman can baya da wani addini, ko yana da wani addini da yake bi, ko da addinin baya da littafi, in dai bai bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sunansa me? Kafiri. Dole ga su ma Yahudan da ba su yi imani ba da Nasaran da ba su yi imani ba, duk sun zama su ma kafirai. To shine Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayatina, waɗanda suka kafirce wa ayoyin da suka sani, su ma waɗannan ayoyin da tunƙaho suke da su. Yahudawa kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne wa sauran al'ummatai tunƙaho, su ce ai za a aiko da annabin ƙarshen zamani wanda za mu haɗa hannu da shi, mu haɗa kai da shi, mu yaƙi mutane, mu zama kaza, mu zama kaza. Shi sa Allah ta'ala ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, da abin da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Saboda sun kafirce masa, sun kafirce wa ayoyin da Allah ya saukar da yake bayani dangane da hukunce-hukunce, ko cewa yanzu addinin da Allah yake karɓa, inna ad-dina 'inda Allah islam. Waɗannan da suka yi haka, suka yi wannan, sawfa nuslihim nara, da sannu wato ainihin za mu ƙona su a cikin wuta. Wannan malamai suka ce wannan yana nuna akwai waɗanda suke cikin wuta ba sa ƙonuwa, kamar mala'ikun da suke azabtar da mutanen da suke cikin wuta ɗin da waɗanda suke gadin wutan, su kaga wannan ba su ƙonuwa. Kenan tunda akwai yiwuwar wani ya shiga cikin wutan ba tare da ya ƙonu ba, kuma a duniya Ubangiji madaukakin sarki ya nuna misali dangane da Annabi Ibrahim, ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Kenan ga wuta ba tana ci, in Allah ya ga dama sai ya kare wasu ko ya tsame wasu daga cikin waɗanda suke cikin wutan ba tare da ta kona su ba. To don kar ma wannan tunanin ya zo musu su, tunda kullum ƙoƙarin su su nuna su na daban ne, so yanda Allah yake musu mu'amala ba yanda yake wa sauran mutane mu'amala ba ne. A baya wasu mutanen sai Allah ya ce zai saka su a wuta, amma su sai aka ce saufa nuslihim nara, da sannu za mu ƙona su a cikin wuta. Kaga babu waccan magana ke da an toshe waccan ƙofar su ce ai ko mun shiga wutan lan tamassana naru illa ayyaman ma'ad, a ce in dai kun shiga wuta sanuslihim nara, da sannu za mu ƙona su a wuta. Kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da wutar ta babbake ta ƙone fatunsu, baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canja musu wata fatar sabuwa fil, liyadhuqul azab, dan su ci gaba da ɗanɗana azab. Ka gani wannan yana daga cikin balagar Qur'ani, cewa Ubangiji madaukakin sarki sai magana akan cewa fatarsu tare da cewa gaba ɗayansu suna rugurgujewa, la tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar. Ita haka wutan jahannama take, ba wani abu da za a jefa mata ta bar wani abu sai ta rukurkushe shi ko me. Amma Allah ta'ala ya ce kullama nadijat, duk lokacin da fatansu suka ratattake wuta ta ƙone su, baddalnahum juludan, sai mu canja musu wata sabuwar fata. Wannan canjin sabuwar fata da Allah yake musu akwai wani nau'i na azaba a ciki, shine sabuwar fata ta fi kowace fata jin raɗaɗi. Yanzu zafin abin da zai sa jariri mai sabuwar fata ya ji zafi a jikinsa, kai sai ya zo ya wuce a jikin fatarka baka san ma me aka yi, saboda tsohuwar fata ce, waccan kuma sabuwar fata ce. So fa sabuwar fata komai kankantar abu in ya taɓa ta, mai ita zafi yake ji yana jin raɗaɗi, ba kamar tsohuwar fata ba. So shi sa Allah ta ce duk lokacin da fatan su ta ƙone sai mu canja musu wata sabuwar fata, ba waccan ba, bayan waccan sai a kawo musu wata. Ubangiji ta ya faɗi wannan, ya saukar da wannan ayan shekara 1400 da wani abu da suka wuce. Amma sai daga bayan nan bincike ya gano cewa raɗaɗi da zafi da mutum yake ji a jikinsa a jikin fata ne. Fata ce take jin raɗaɗi da zafi. Binciken masana yanzu ya gano cewa fata ce take jin raɗaɗi. Shi sa idan ko allura za a yi wa mutum, in an wuce matakan fata, daga nan da inda tsananin zafin yake, kafin a huda matakan fatarka nan ne za ka ji zafi. In an shiga cikin tsokar jikin mutum, wannan ba zafi yake ji ba, yana jin tafiyan alluran ne a jikinsa da kuma tararrabin jin zafin, saboda ya ƙarfe yana shiga jikinsa, yana jin a zuciyarsa da kwakwalwarsa yana jin zafi. Amma inda ainihin zafin yake shine fatarsa. To kaga kenan Ubangiji madaukakin sarki da yayi nufin waɗannan su ringa azabtuwa, su ringa jin zafi, bai ce duk da cewa fatan da naman da ƙashin ma zai rakwakwabe, amma Allah ta'ala sai ce idan muka tashi bayan sun ƙone sai mu sanya musu, mu canja musu wata fatar. Me yasa za mu yi musu haka? Liyazuqul azab, dan su ci gaba da ɗanɗanar zafin azaba, saboda fatan su take kai saƙon azaban zafi zuwa ga sauran sassan jiki. To kuma wannan fatan in ta ƙone, watakil kenan zafin zai ragu, sai a sake musu wata sabuwa dan ya zama wannan sabuwar fatar ta sa su sun ƙara jin wannan tsananin zafi ne. Inna Allaha kana azizan hakima, hakika Ubangiji madaukakin sarki mabuwayi ne kuma mai hikima wurin gudanar da dukkanin al'amuransa. Duk abin da yake gudanarwa yana gudanar da shi ne bisa doron hikima. Shi sa aka ce in ba da hikima da Allah yake tafiyar da al'amarinsa a kansa ba, da wasu abubuwan, wato shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu min an yaqula lahu kun fayakun. Ai shi tsarin Ubangiji in ya ga dama kawai abu sai ce kun, sai kuma abin bitaqib fa'u taqib fayakun, sai abin ya kasance. Amma sai Allah ya bi matakai, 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 matakai. In wani abu ne zai mai da kai latarkabunna tabaqan an tabaq, sai an yi wannan sannan wannan ya faru, sai an yi wannan sannan wannan ya faru, sai an yi wannan sannan wannan ya faru. Saboda mai? Saboda Ubangiji madaukakin sarki yana gudanar da al'amuransa bisa hikima. Kuma ɗan adam sau da yawa sai bayan abu ya faru sai i gano cewa wato ashe akwai hikima a ciki. Lokacin da abin yake faruwa ba dole gano hikima ba. Sa koyaushe abin da ya zo ɗan adam musulmi sai ya yi tafa'ul na cewa insha Allah khair, khair insha Allah. Duk zafinsa, duk fitinan abin, sai ya gani ce wannan abin alkhairi. Wani abin za ka gani wani abu ne da kake so a wajen Allah, kake fata, kake buri, kake, sai ya gani abin nan yana ta jinkiri, yana ta jinkiri, yana ta jinkiri. To baki sani ba, watakil wannan jinkirin alkhairi ne da Allah madaukakin sarki zai kawo maka shi a wani lokaci ko lokacin da kake kai so, da abin ya zame maka fitina, ya zame maka wato ainihin sharri. An sha ba da labarin mutumin da sarkin da yana wasa da takobi, haka nan takobin ta faɗi sai ta datse masa ɗan yatsansa guda ɗaya na ƙafa. Sai wazirin sai ce insha Allah khair. Wannan magangana dai sa'in sa da sarki da waziri har ta sa aka sami saɓani, har ta sa sarki ya cire waziri, ya cire shi daga mukamin wazirci, ya ce ma a je a kulle shi. Da za a tafi da shi, waziri ya ce insha Allah khair. Aka je aka kulle waziri. Shi sarki mai son zuwa farauta ne, wata ran sun tafi farauta da shi da yaransa fadawa, sai aka ga wata barewa. Sarki ya bita da doki, ya kure mata gudu, tana ta bi, ya ta shiga cikin surkuki, ya bita har ya ɓace hanya, ya ɓace wa fadawansa, sai shi kaɗai yana bin barewar nan. Inda take shiga kuma a sha ko wasu matsafa a wurin, su kuma sun fito kawai sai suka kewaye sarki, suka kama shi, suka ce daman abin da suka fito yi, sun fito neman abin da za su je su yanka wa gumakansu ne, don yau ranar idi ce ta gumakansu. Saboda ka suka kama sarki, fadawa ba san ma inda sarki yake ba. Waɗannan mutanen matsafa ne, sun fito da makaman da sarki ba zai ma iya yin wani yunkuri ba na ya gudu ko ya ƙwace. Haka suka tafi da shi, suka je suka kai shi wajen babban su, suka ce gashi mun samo mutum da za a je a yanka wa gunki. Ya ce to yayi kyau, a je a yanka masa. Sun juya sun tafi za su je su yanka, sai shi wannan babban nasu ya kalli kafar sarki ya ce a ku tsaya, ku tsaya. Ya ce ai wannan ba cikakken mutum ba ne, ‘yan yatsunsa tara ne na kafa. Ya za a yi ku je ku yanka wa gunki mai ‘yan yatsu tara? Ku sake shi, ku je ku samo mai cikakken ‘yan yatsu. Saboda haka aka saki sarki ya numfasa, ya kama hanya, ya faɗi ya tashi har ya isa gida. Ya tara mutane ce ina waziri? Aka ce ba ka ce a kulle shi? Ce a ji a fito da shi. Ce waziri, ce me ya faru ranka ya daɗe? Ya ce ai na ga alkhairin da kace khair ɗin nan insha ai na ga alkhairi. Ya ce ba mutuwa ce ma damuwa ta ba, a ce kai da ka tashi mutuwa ma gunki aka yankawa, aka ba da jininka wa gunki, a wannan ya fi komai kaskanci da tashin hankali da ya ce to ka gani abin da nake gama. Sai ce to amma kai ma da za ka kai ka kurkuku ai ka ce insha Allah kai kuma wani khair ka gani a kurkuku? Ya ce ai kwa na ga alkhairi. Ya ce wani alkhairi? Ya ce ai ka ga da ina waje duk inda ka shiga kafa ta kafarka. Yanzu kai in ‘yan yatsu tara ne da kai, ni kuma ‘yan yatsu nawa ne da ni? Yace to kaga zama na a kurkuku alkhairi ne. To ka gani, saboda ka duk abin da ka gani a matsayinka na musulmi ka ɗauka cewa alkhairi ne, za ka ga abin ya zo ya zama alkhairi. Allah baya nufin bawansa da sharri. Allah baya kawo wa bawansa wahala ko wata damuwa ko dan i matsa masa ko ya kuntata masa. Duk abin da ya kawo masa, ya kawo masa ne saboda wani alkhairin da zai samu wato ainihin a nan gaba. Shine Allah ta'ala aziz, mabuwayi ne, yana da buwaya, yana ya ga dama wasu fitinannun mutane, wasu kangararrun mutane lokaci ɗaya gama da su, duk a gama da su. Amma watakil kai yanzu an gama da su, ladan da kake samu na haƙuri da kake da su to ya ƙare kenan. Shi sa malamai suka ce da Annabi Musa ya addu'a wa Fir'auna da mutanensa, rabbana innaka atita fir'auna wa malahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Allah ya ce masa me? Qala qad ujibat, an ce tabbas ba an amsa addu'an. Amma malamai suka ce sai bayan shekara 40 Allah ya halakar da Fir'auna, tare da cewa Allah ya ce wa Annabi Musa an amsa addu'anka, abin da ka roƙa za a yi. To ina hikima a ciki? Ce ai hikiman shine shi kansa Annabi Musa da an halakar da Fir'auna da mutanensa a lokacin nan, to ladansa ina aikin lada kuma? Wannan azaban da wahala da fitinar da Fir'auna yake yi da mutanensa, yake wa Annabi Musa da mutanensa, ai shine daga darajar. Shi sa wani lokacin wani mutum da yake fitinarka, wani fitinannen mutum da yake kangararre da yake fitinanka, Allah ta'ala ya kawo shi ne kai don ya daga darajarka. Zaka in ka auna ka gani da ba wannan fitinan ma watakil da wasu darajojin da wata ɗaukakan da ma baka same ta ba. To haka tsarin Ubangiji madaukakin sarki. Allah aziz ne, ya ga dama ya halakar da Amerika da kafiran Amerika da suke azabtar da Isra'ila da ina duk waɗanda suke azabtar da musulmi ko suke cu ya ga dama ya abin. Amma ya halarci duniya daman gidan ibtila ne, gidan jarabawa ne. Yana daga cikin jarabawoyin kuma ya zama wasu daga cikin ku, waja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiru. Allah ya ce mun sanya sashin ku su zama fitina ga sashi. Me muke so mu gani? Atasbiru wa kana rabbuka basira. Don gani za ku yi haƙuri, Ubangiji yana kallo, yana sani, amma yana da hikima, hakiman azizan hakiman, bambuwaye ne kuma mai hikima. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Ubangiji ta ya ce wallazina amanu, daga kowane cikin mutane ko daga ina suke. Imani ba ruwansa da kabila, imani ba ruwansa da dangantaka. Man yubti bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabu, wanda duk aikinsa ya jinkirta shi, nasabarsa kai dan wane ne ko dangin wane ne ko a gidan su wane kake, to ga dan Annabi Nuh alaihi salam, daga ulul azmi minar rusul, da bai yi aiki ba, dangantakarsa da Annabi Nuh ba ta yi masa amfani ba. To ko dan wane ne kai, shine kai aiki tsakaninka da Allah. Amanu, kai imani, wa amilu salih, kai aiki nagari, shikenan. Kaga an magana, ana maganar Yahudawa ne. Kalli irin tantirancin da Allah ya yi bayani dangane da Yahuda, aikin su na fitina da abubuwansu, ya ce kuma ga sakamakon su, amma sai biye da cewa wallazina amanu, wanda ku suka imani, ko daga ina suke, ko wasu waye, ko aina, wa amilu salihati, suka yi aiki nagari, suka yi nagartaccen aiki, suka bi Allah madaukakin sarki. Allah ya ce sanadkhiluhum jannatin, hakika za mu shigar da su aljanna ko aljannatai da Allah ta yi tanada, tajri min tahtiha al-anharu, wadda ƙoramai, ruwan ƙoramai yake gudana ta ƙasansu. Wannan yake nuna irin waɗannan bayanan da Allah yake dangane da aljanna. Wannan kaɗai ya isa ka gane gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma gaskiyar Alƙur'ani.
Na farko, za ka gani shekara 1400 da wani abu da suka wuce, Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saukan masa da Alƙur'ani, sai izo ina bayanin wani guri da Allah ya tanadar wa mutane da za su ji daɗi a ciki. Sai yake bayanin yadda jin daɗin yake a cikin wannan, a wancan lokacin, wanda wasu mutanen ma wannan lokacin iliminsu da wayewansu bai kai su fahimci waɗannan abubuwan na jin daɗi ba. To yanzu bayan shekaru, mutane suke ta ƙoƙari wurin in suna so su shirya wa kansu jin daɗi da annashuwa da alatu a gidaddajinsu. Me suke yi? Sai ga sata amsa suke yi. Ko gida ai mai ai shukoki, gida a saka abubuwa masu tsattar da ruwa, ko ba ƙarshen duk wani guri da zaka ji yanzu a duniya wanda za a ce wannan wani ƙarshen guri ne na ƙawa, iya abin da zaka gani kenan, mutane ƙarshen iliminsu da ya kai na su ƙawata wannan gurin shine su kwaikwayi abin da Allah ya faɗe shi shekara 1000 da wani abu baya. Wannan yana nuna cewa wanda ya faɗi waccan magana, wanda ya halicci ɗan adam ne, ya san me yake burge ɗan adam. Shi sa ba ran da za a zo a ce abin da Allah ya faɗa a cikin aljanna na jin daɗi yanzu bai zama wani abin jin daɗi ba. Wa hurun 'ain ka amsalil lu'lu'il maknun. Ko yanzu akwai wani lokaci da mutane za su kai, yanzu mata ma ba su zama wani abin da namiji yake so ba. Akwai wani lokacin wa lahmi tayrin mimma yashtahu. Shekara 1000 da wani abu fa, har yanzu lahmi tayrin mimma yashtahuna yana nan abin da yake burgewa ne ko ba abin da yake burgewa ba ne? Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Waɗannan abubuwan suna nan har yanzu a duniya abin kawa ne, ko kuwa a ce ai tsohon yayi ne? Allah da yake maganan fidda da zahab, har yanzu duk inda suka kai ƙarshe a ƙawa da fifiko da ɗaukaka da bi, iya ƙarshen adonsu kenan. A ce wannan abin golden ne da zinari aka yi shi. To kaga saboda Allah ne ya magana, har yanzu ba a kai wani lokaci da za a ce to ai shi ai wannan tsohuwar magana ce, wanda inda abubuwan da ɗan adam yayi ne abin yanzu an ɗauko wani abu da ɗan adam yayi na shekara 200, 300 da suka wuce, ko mota, ka kalli motocin da shugabannin ƙasa ko masu mulki suke hawa shekara ta 40, 50, 60 da suka wuce, in aka ɗauko su yanzu ba ya ta dariya ba? Ce la, kaga yanzu da wannan shugaban ƙasa yake hawa, to da yi kai ba za ka hau wannan ba saboda shekaru. Ko a lokacin kuma tana abin nan, tana daga cikin abin nunawa, yanzu kuma ta zama abin nunawa a yi dariya. Ga gine-gine da sauran abubuwa wanda ɗan adam ya ƙirƙira ya yi su a can baya, sai ga yanzu kuma sun zama ma abin wasa, abin dariya. Amma abin da Allah ya faɗa shekara 1000 da wani abu, ya ce na jin daɗi ne, sai gashi nan har yanzu abubuwa ne na jin daɗi. Ɗan adam ma ƙoƙari ike yi ya kwaikwayi wannan abin, ya kwaikwayi waɗannan abubuwan da aka faɗa na cewa na jin daɗi ne. Ubangiji ta ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai suna ruwa ina kwarara, saboda Allah ya san ɗan adam yana daga cin abin da yake faranta masa, yake jin annashuwa, ya ji daɗi a zuciyarsa, ya ga ruwa yana kwarara. Duk inda zaka ga an yi wani wajen hutawa, wajen shaƙatawa, bai cika wannan wajen shakatawan idan ba akwai inda aka yi ruwa yana kwarara ba. In ma ba a sami wannan dama ba, shine ake ɗan yi gefe, a ɗan a sa inji ya ringa tsatta ruwan tsa tsa yana fita. Ba za ka sani ba, kawai inda kana wurin za ka ji daɗi a ranka. Abin kallon abin ruwan yana kwarara ko yana tsattuwa ko yana kaiwa yana kawowa, sai ka je na maka daɗi a ranka. To ga shi tuntuni Allah yana cewa tajri min tahtiha al-anhar, saboda shi ya halicce ka, shi ke magana, kuma sai ka tabbatar da cewa wannan maganar maganar Ubangiji madaukakin sarki. Wani malami da yayi ta ƙoƙarin ya duba ya gano wani abu da zai iya sukan Alkur'ani da shi, yayi bincike, yayi bincike, ya ce shi a duk bincikensa ma kafin ije ko ina, abin da ya tabbatar masa da cewa Qur'anin nan littafin Allah ne, ya wuce a ce kuma Annabi Muhammad ne ya kirkire shi.
Ko a ce wani innama yu'allimuhu bashar. Yace shine ai Qur'ani shekara nawa yana sauka? Shekara 23. Shekara 23 aka yana saukar da Alqur'ani. To kenan fara ismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. In ba an gaya maka cewa ita ta fara sauka ba, me zaka bambance ta da suratul baqara ko wannan surorin da muke karanta, wanda wasu ma sun sauka ne a lokacin Fathu Makka, lokacin dab da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana shirin tafiya? Amma a larabcin, balagan, fasahan, raunak na Qur'ani duk babu bambanci. Wannan yake tabbatar da cewa wannan abin ba mutum ne ya sauka da shi. Ka je ka ɗauko littafin ka da kake rubutu na firamare ka gani lokacin da aka kai ga firamare, da yana nan exercise book ɗinka, ka ɗauko ka ga yadda kake rubutu, ko ka tafi junior secondary school ka ga yadda kake rubutu, sai kai yanzu in kana rubutu ka gani, ka kalli rubutunka, in da za ka duba wancan sai kai dariya ko wataƙil kuma a can ɗin wanda kake dariya ɗin ana lissafa ka a cikin wanda suka iya rubutu a ajinku. Amma tun da lokacin ka fara, ba yanda za a yi lokacin da ka shiga firamare da rubutunka da iliminka da abin da za ka rubuta ko ka faɗa ya yi daidai lokacin da ka je jami'a. Dole sai an samu bambanci. To kaga wannan duk abin da zai zo daga wajen ɗan adam kenan, sai ya zama yana da mafari, ya kai wani mataki, ya kure, ya tumbatsa, ya duk waɗannan sai an samu akwai bambanci, mataki mataki ne. Amma Qur'ani babu wannan, saboda daga wajen Allah madaukakin sarki yake. Allah ta'ala ya ce khalidina fiha abada, za su dawoma cikin aljanna har abada. Kamar yadda aka bayani a baya cewa wannan yana daga cikin manyan ni'imomin aljanna, cewa duk daɗin da ake ji a ciki kuma dawwama za ya ci. Lahum fiha azwajun mutahhara. Allah ya ce kuma a ciki akwai azwaj. Idan aka ce azwaj, yana iya ɗaukan mata, yana iya ɗaukan maza. Yawanci ana ce suna da mata saboda wallazina amanu aka ce. Sai wasu su ce to sai ibi wannan damirin, sai a ce lahum azwajun mutahhara, suna da mataye. Ai azzauj shine miji da mata, shine zauj. Miji da mata shine fair, miji da mata shine zauj. Ita shi mijin zauju ne, matan ma zauji ce. Sai in kana so ka bambanta ne sai ka ce azzauju wazzauja, amma a ka'ida miji zauju ne, mata ma zauji ne, saboda su biyu ne in suka haɗu suke zama zauj ne. So kowanne in ya ware ma shi sai ɗauki wannan kalman ya ce shi ma zauji ne. Saboda haka jam'in su kuma azwaj, so zai iya zama jam'in na maza ne, jam'in na mata ne. Amma kamar yadda aka faɗa cewa lokacin da aka zo ana maganan aljanna da ni'imanta, musamman abin da ya shafi a mu'amalan auratayya, matansu ko yadda matansu suke kome, to ana magana da na maza ne. Me yasa ba a faɗan na mata? Har su ma matan suna ma tambaya. Ta in aka zo magana aljanna sai ta faɗan ɓangaren daɗin maza ko? Tare da cewa gwagwarmayar da su ake yi, da su ake gwagwarmayar. Su wani ɓangaren ma su suka fi ma shan wahalar rayuwar duniyar nan, saboda yadda suke fama ga miji, ga 'ya'ya, ga tarbiyya, ga wahalar gida, ga wahalar rayuwa, abubuwa da dama. Za gani yanzu an ce ka kawo mutane abin tausayi, waɗanda za a tausaya, waɗanda za, sai ka ga mata sun fi yawa a ciki. Su ne an mutu an bar musu 'ya'ya, su ne suna neman aure, suna cikin tashi hankali ba su aure ba, suna da auren ma tashin hankalin aure, abubuwa da dama dai, wanda kuma duk sun yi haƙuri, wannan wani abu ne da yake ɗaukaka darajar su kuma su samu aljanna in suka je. To amma me hikiman da yasa ko da yaushe kuma sai a yi ta maganan daɗin maza, daɗin abubuwan da maza za su abin nan za su faɗa, za su ba a ce musu su mazajen su ga yanda suke ba, aka ce matan 'yan aljanna haurun ain ne, ba ce. Sai aka ce, malamai suka ce wannan Ubangiji madaukakin sarki a abin da ya shafi aljanna da nimominta ya yi mu'amala da mata ne bisa ɗabi'arsu. Mece ce ɗabi'ansu? Ɗabi'ansu ta kunya. Duk sauran tajrimin ta ce al'anharu ko ma ita ma a gidanta ai za ta gani kuma za ta ji daɗi.
Duk sauran ni'imomi ana musharaka da su, amma ni'imar auratayya, su mata suna da ɗabi'an kunya a yanda Allah ya halicce su, in ba sun bujire sun canja ɗabi'ansu ba. Mace a ɗabi'anta ba tana jin nauyi ma ane mata maganar miji. Ko mu a ƙarancin shekarunmu mun zo mun tarar da ragowar ɗabi'u na kunya na Bahaushe, cewa mace in aka ce wannan an mata miji ko an iyayen mijinta ko menene, za ka gani yadda ba ta iya maganan ko ba a iya maganan wannan, idanta yana sama. Duk wani abu da ya shafi abin da ya shafi aurenta, za a gani ba za ta iya yin magana a kai ba. Bayan da za a ce wai ta tafi ita take siyayyan kayan aure, ita za a je siyayyan kayan lefe, ita za ta duk wannan abubuwan, kunya take ta gama kayan aurenta. To haka ɗabi'an mata da Allah ya halicce su. Shi sa Ubangiji ta'ala ya yi musu tanadi, gagarumin tanadi da Allah ya yi. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi ya ce a cikin aljanna ma la aynu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido ba ta taɓa ganin sa, kunne bai taɓa jin sa ba, zuciyar ɗan adam ma ba za ta iya hakaito shi ta riya wannan abin na ni'ima da jin daɗi ba. To kaga wannan, ai kaga duk su suna cikin nan, cewa abubuwan su na ni'ima ma Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi ya ce ba in an akwai abin da in an faɗa ba za ka iya ganowa ba, saboda ba ka da makwatankwacin sa a duniya, ba ka da abin da za a yi maka misali da shi a duniya, ko abubuwan da ake maka misali da su a duniya din abin nan kawai wa utubi mutashabiha ne, amma ba wai asalin irin su ba ne. Saboda haka ita mace ɗabi'anta akwai jin nauyi. Inda za a zo a ce mata za a kawo miki miji, ke ma mijinki da za a kawo miki a aljanna ko mijinki na duniya yanzu zai zama kaza da kaza, dan gwadas gwadas, dan mai kaza, to kaga sai su dinga sunfi da kai, ko da suna jin daɗi, amma wannan maganan za ta yi musu nauyi. Kai ne namiji, kai kuma ɗabi'anka inda za ku zauna a majalisa ma ce ai abin nan an yi wance, an sha Allah an ce za a haɗa ni da wance a gidan wani, ai ka santa, duk ƴaƴan gidan ga su yanda suke, kalan su kaza, ɗabi'an su kaza, ai za ka gan su Allah ya ba su kaza da kaza da kaza. Ko da lokacin kana faɗa wannan kana jin wani nauyi a zuciyanka? Wanda kake faɗa yana sunfi da kansa? Baya sunfi da kansa. Da mace ce ba, to ka gani, kaga ɗabi'an namiji daban, ɗabi'an mace daban. Ɗabi'an namiji shi zai iya magana, za a iya magana da shi cewa ga yanzu wani babba yana iya kira ɗansa ya ce masa, kaga yana da kyau ka je ka nemi aure gidan wani, kaga yan gidan kaza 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 kaza, ya fito da sifofi na kyau da kawa da me da me da suke da shi, ya faɗa wa ɗansa. Amma wannan bai yiwa ya zo ya kira yarsa ya ce mata ki yadda ki auruwa ne, kin gan shi yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ko sai dai ya faɗi kirkinsa da gidansu da menene. An zai ce kin gan shi nan yana da kaza, siffansa kaza, bai faɗa masa, bai faɗa mata, saboda ya san wannan abin da nauyi a wajenta, ita shi kansa ya faɗa mata ma akwai nauyi. To shine abin da ya faru tsakanin maza da mata a maganar aljanna. Allah ta'ala ba mantawa ya da ku ba, ba tanadin aljanna ba, ni'imomin da suke ciki ba na maza ba ne kadai, ni'imomi ne wato ainihin da suka game maza da mata. To in an ce lahum fiha azwajun mutahhara, Allah ta'ala ya ce za a ba su mataye mutahhara, tsarkakakku, waɗanda aka tsarkake. To shine malamai suka ce wannan yana nuna cewa a aljanna duk wani abu da yake na damuwa, wani abu na kyankyami, wani abu wanda yake kawo damuwa wa mace, babu shi a aljanna. Wani hadisin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna mata ba su yin haida, ba su yin nifasi, daman ba haihuwa. Ni'iman da Allah ta'ala ya musu, wildanun mukhalladuna ne za a samu musu, saboda ɗabi'an ɗan adam yana son me? Yana son yara ‘yan dugui-dugui haka nan, ko waɗanda suke ba su girma sun balaga kuma sun zame maka alaka kai ba, ba irin waɗannan ba. Yara ne ‘yan ƙanana waɗanda za ka yi wasa da su, su zo su hau jikin mutum su tafi. Shi sa Allah ya ce wildanun Mukhalladuna, ƴaƴa ne ƙanana, haka su za su ta zama, ba zancen girma, saboda ɗabi'an ɗan adam tana son wannan. So shi su ma ba su bukatun su haihu, ballantana su haihu, ballantana nifasi ya zo, ko majina ba su da ita, ballantana mura ta kama mace tana ta shace majina, tana ta tsattar da yawo, duk babu waɗannan abubuwan. Azwajun mutahhara, mataye ne da aka tsarkake su. To tunda wasu sun ce azwaj su ma mazaje ne, sai a ce su ma matan za su sami waɗannan azwaj ɗin, tunda tabadul ne, azwajun mutahhara. Ai kai ma din ba zarkakake ba ne ba. Sau nawa kake zuwa ka dawo da warin jikinka da warin haka take, suke haƙuri da mu da sau da yawa ko? Tunda mu haka Allah ya halice mu, a fita a yi gwagwarmaya, a yi faɗi tashi, a yi ka kwaso zafin rana, ka kwaso warin wani abu da kake aiki da shi, ka zo gida kuma a karɓe ka haba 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 haba. Tana jin wannan damuwan, tana jin wannan warin. Wata mata da aka ce an shiga mota ko tana ƙauri, kowa yana tari yana abin nan, a cikin kiya aka ce ba kya tari, ba kya toshe hanci ki, ta ce wallahi ni mijina baka nike ne kullum a cikin bakin mai da ce wannan ni wannan ƙaurin da baki warin bakin man ni ado ne a wajena, saboda da shi ne muke ci muke sha. Wannan sabuwar atamfar da kuga mun daura ma, na daura ma da ita ne aka yi, saboda haka ni ba wani abu ba ne ba waje. To kaga kenan mata din suna yin haƙuri da wannan. To kai ma a aljanna kuma akwai wani maganan aiki ko wani maganan gumi ko menene? Duk babu. To daga su ma maza din mutahhara, tsaftatattu ne, tsarkakakku. A wannan malamai suna tattauna mas'alan cewa wa'ana mata ne suka fi tsakanin matan duniya da suka yi aiki suka je suka shiga aljanna da matan da suke cikin aljanna hurul ain, wanne ne suka fi? Waɗanda suka yi aiki ko? Su waɗancan ba an halice su ne a cikin aljanna don adon aljanna, don ai adon aljanna da su, ai kaza kaza da kaza, su ƙawata aljanna ko? Wani malami ma da ya zunguro wata magana cewa yi su matan aljanna ma fa ba a yin jima'i da su. A ce, to me amfanin su? Ce gashin duk abin da Allah ya gaya maka a kansu, ya gaya maka wani abu da in ana siffata mace da maganan jima'i, an Allah ta'ala ya gaya maka wannan maganan dangane da matan aljanna? Bai gaya maka wannan maganan. Duk abin da ya gaya maka a matan aljanna abubuwa ne na jan hankali, na ado a jikinsu, uruban ataraba, haurun in dara-daran ido. Me ya haɗa dara-daran ido da jima'i? Akwai farare, me ya haɗa wannan da shi? Su ado ne fa aka yi su abin nan. Sha'awan mutum, sha'awansa da zai yi a ci sha'awa ce ta matan na matansa na duniya. To wannan dai maganar tasa tana da rauni, saboda alakan namiji da mace shine wancan, ɗaya daga cikin ginshiƙan alakansu shine wancan. Amma dai abin faɗa shine akwai hadisai da suka zo suka nuna cewa fifikon matar duniya akan matan aljanna hurul ain. Amma dukkanin hadisan, kamar yadda Ibn Usaimin ya faɗa, ce duk hadisai ne da ba su inganta ba. Amma dai in ka kalli cewa waɗannan sun yi aiki har suka cancanta su je su shiga aljanna. Idan mutum ya mutu aka cire ransa aka tafi da shi sama, waɗannan al'abrar da Allah ya ce lafi illiyin, mala'iku sun ga ran wanda ya kuɓuta sai ce ka wannan yanzu ya kuɓuta, wanda duk tarkon iblis da meye da meye na duniya duk ya tsallake su har ya mutu da imani, lalle abin a jinjina masa. To wannan wacce ta yi wannan, ta yi ta jajirce, ta tsaya har ta mutu da imani, ta je ta shiga aljanna, ya za ka gada ta da waccan da ita kawai an halicce ta ne don ado da jin daɗi da abin nan na aljanna? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matan da suka cika suka zama su ne shugabannin mata a lahira ma guda huɗu ne: da Asiya matan Fir'aun, da Maryam binti Imran, da Khadija binti Khuwailid, da Fatima binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wannan matan a aljanna, wani mata ne za su fi su? Akwai matan da za su fi waɗannan matan guda huɗu a aljanna? Akwai wasu mata da za a halitta a duniya da suka kai matsa? Annabi sallallahu alaihi ya ce ba matan da suka kai su. Kuma sayyidatu nisa'i ahli nisa'il janna ita ce Nana Fatima. To ga nisa'ul janna, shugabannin su ma su ne nisa'ud duniya. Matan duniya da suka shiga aljanna su ne shugabannin matan aljanna. Su za su ce yi wa mijina tausa a kafa, ta yi masa tausa, ɗebo masa ruwa, ta ɗebo masa ruwa, shafa masa gashi, ta shafa masa, shafa masa duk abin. Ita ta dinga cewa mai yi kaza, tana yin kaza. Wace maɗaukakiya? Matan duniya. Matan duniya ita ce maɗaukakiya akan waɗannan haurilai. To Allah ta ya ce wa nudkhiluhum dhillan dhalila, kuma za mu shigar da su inuwa mai ni'ima. Za mu shigar da su inuwa mai ni'ima. Mun tanadar musu inuwa mai ni'ima a aljanna. Wani yana iya cewa, to me ka zancen inuwa kuma a aljanna, bayan Allah ta'ala ya ce la yarawna fiha shamsan wala zamharira? Ake ce ai ita inuwa, wato ko ba rana, a jin daɗin ɗan adam shine abin da ake cewa satar amsa ɗin da ake yi, mutanen duniya suke yi yanzu in suna so su ƙawata abu. Ba ka ganin gurare na shakata da menene, ko da rana ko ba, sai a yi wasu rumfuna kuma a wasu kaimomi kuma. Saboda me? Wani lokaci in ka ga wani gurin da ake ƙawata shi, sai ka zata ma da musulmi ne Qur'ani suke karantawa, suna gani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin yadda ake siffanta aljanna, suna ƙoƙarin su yi wani abu mai kama da shi. To waɗannan abubuwan ana kawo su ne dan ni'ima, ba wai kawai wai dan rana ba. Shi ita zil tana iya zama duk abin da zaka shiga ka ji daɗin sa. Shi sa ake cewa wane an shiga inuwarsa, muna cin inuwar wane. Ai ba tsayawa yayi wa mutum rumfa ba. Kuma akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce as-sultanu dhillur Rahman fil ard. Sarki mai adalci inuwar Allah ne a ban ƙasa. Mana shine wanda yake samarwa mutane mai jin daɗi da kwanciyar hankali da ni'ima. Sai ya zama wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa zillur Rahman, wannan inuwar Allah ne a ban ƙasa. Kaga kenan inuwa ba wai dole tara wacce take kara rana, duk abin da zaka shiga ka ji daɗi, ka samu sa'ida, ka ji nishaɗi, ka ya zume maka inuwa. Shi sa Allah ta'ala ma ya siffanta ta da zillan zalila, kamar yadda Larabawa suke siffanta idan dare ya zama babu zafi, babu abin da mukumukun sanyi, dare mu'tadil, sai su ce masa lailun alilun, mana dare wanda yake mai ni'ima, mai jin daɗi, mai kan so. Haka ne in inuwa, abin da ka samu ni'ima na sauƙi da jin daɗi, mana abin da inuwa take samarwa shine ga zafin rana ka sami inuwa, sai ka ji sauƙi, sai ka to abin da ka shiga duk ka sami sauƙi, ka ji daɗi, ana ce masa wato ainihin zil, kuma wanda yake zalil, wanda yake mai yawa, mai kuma bawa mutum wato ainihin ni'ima da jin daɗi. To za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. To ga wani yana tambaya, ya yi wa malam addu'a sosai, Allah ya amsa. Kai ma Allah ya maka abubuwan da ka faɗa, Allah ya yi wa malam da sauran magabatanmu gaba ɗaya. Ya ce yana da tambaya dangane da an yi magana akan zikiri, to wai yana ana nufin kawai zikirin da yake cikin Hisnul Muslim ko kuwa ba shi ba? Sannan kuma a shi zikirin za a iya gabatar da wani a jinkirta wani, ko dole sai an yi su a yanda shi mai Hisnul Muslim ya kawo su? To na farko ka sani cewa zikiri a wajen musulmi awa 24 ne nasa na rayuwarsa. Awa 24 sa na rayuwarsa ya kamata ya zama cikin zikiri.
Ba ya karanta Hisnul Muslim kai da kanka kace bai fi minti 20 ka gama da wannan ba. Minti 20 a cikin rayuwarka ana so ya zama kana zikiri ne. Ba abin da Allah ya ce ka neme shi da yawa ko ka yi shi da yawa sai zikiri. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira, shine zikiri ka yi shi da yawa. So rayuwarka gaba ɗaya awa 24, ko da bacci kake zaka iya yin zikiri a bacci. In ka zo zaka kwanta baccin kai zikiri, ka fara baccin, to kamar a cikin zikiri kake. Duk lokacin da ka farka kuma akwai zikirin da aka ce kai, in ka tashi kai zikiri, wannan lokacin baccin ma za a rubuta maka cewa zikiri. To da wannan na Hisnul Muslim ai ya kawo zikirai ne muqayyadai wanda suke da alaka da wani lokaci, azkarus sabah, azkarul masa, lokacin shiga gida, lokacin fitowa daga gida, lokacin hawa abin hawa, lokacin yin tafiya, duk waɗannan azkar ne waɗanda suke da munasabat. Ai bayan waɗannan duk sauran lokacinka so ake zama zikiri. Kana subhanallah, kana astaghfirullah, kana la ilaha illallah, duk waɗannan lokutan. Kuma za ka yi wasu abubuwan, wani abin ya burge ka, ka ce Allahu akbar, subhanallah. Wani abin ya baka tsoro, ka ce la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Wani abin ya tayar maka da hankali, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So rayuwanka duk gaba ɗaya cikin zikiri ne, ko kana faɗa, ko kana jin zikirin, ko kana aikata shi a aikace. Sannan ba laifi ba ne ba dan ka gabatar da wani ka jinkirta wani. A yanda ya tsara shi ba nassi ne ya zo cewa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan ba. In ka tsallake wani kai wani, sannan ka dawo kai wani, ba laifi ba ne. Zikiri ɗaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadurruka bi ayyihinna bada'ta. Ba damuwa da kowanne ne ka fara. In subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar, in ka faro ka ce Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, yayi. Ba dole ne sai ka yi shi a jere ba. Ko da zikiri guda ɗaya irin wannan da ya ƙunshi kalmomi hailala da hauƙala da ba dole sai ka yi shi a jere ba, ballantana kuma wannan da za a ce wannan zikiri ne da ka yi wannan ka yi wannan, ya yi maka wannan ne Allah ya ji kansa da rahma don ya sauƙaƙa maka yin abin. In ka bi ka ɗauko kana karanta kawai duk ka karanta waɗannan zikiran, amma baya ga waɗannan ma akwai wasu zikiran da za ka yi ta yi. Akwai wasu zikiran ma da ba su cikin wannan littafi ɗin, wani lokaci nan gaban kana karatu za ka gansu. Wannan ta ce ita ma masha Allah ta yi wa malam addu'a, ta ce Allah ya ji kan malam ya gafarta masa, amin. Ta ce na ji malam, tambaya ta ita ce ina da ciki kuma ba na iya yin azumi. Malam, na ji wasu malamai suna cewa ciyarwa za a yi, wasu kuma suna cewa ramuwa za a yi. Malam, wanne ya fi tsakanin ciyarwa da ramuwa? To, haka ne kamar yadda kika ji, wasu malaman suna cewa ciyarwa zaki, wasu malaman suna cewa ramuwa zaki. Abin da ya kamata a sani dangane da mas'alan nan, mas'ala ce da take da wannan fatawa guda biyu tun lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yanzu ne aka sami fatawa guda biyu cewa wasu ce ta ciyar, wasu ce ta rama azumi ba. Tun lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da wannan, domin mas'ala ce ijtihadiyya, mas'ala ce ta ijtihadi. Abin da ya faru shine Ubangiji ta.